Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan uwa Sayyidi Abul Fatih As-Sani, Allah ya saka maka da alkhairi. Wallahi mu Tijjanawa muna so ne ma ku Wahabiya ku tabbatar mana da ainihin musuluncin Ibn Taymiyyah. Domin Ibn Taymiyyah maganganunsa sun fitar da shi a addinin musulunci. Mutumin da yake cewa Allah, samammun abubuwa ba su da farko, sun fara ne da Allah, ma'ana komai Allah ne. Ibn Taymiyyah da ya zagi Sayyidina Ali, Ibn Taymiyyah cewa ya fi wai Sayyidina Ali dan giya ne. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai son Aliyu sai mumini, ba mai kin Aliyu sai munafiki. Ya tabbata Ibn Taymiyyah munafiki ne. Mu imanin Ibn Taymiyyah ma wallahi ba mu yarda da shi ba. Allah ya saka maka da alkhairi, Maulana Sayyidi Abul Fatih As-Sani, zakin faila na Shehu Ahmad Tijani, zakin faila, zakin ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani, zakin faila Shehu Ibrahim. Lalle muna wannan magana taka tabbas take.
Mutane Shehul Islam, Shehul Islam, Shehul Islam, mutumin da ya zamanto ana ƙoƙarin ma ya zamanto muslimun ne minal musulmi na fa, ya ma musuluncin sa ma ya inganta tukunna, musuluncin sa ma ya inganta, musulunci Ibnu Taymiyya wallahi ya inganta wallahi. Sam sam babun aqida Ibnu Taymiyya ya faɗi zero ne, da shi da mai bautar Lata da Uzza ɗaya suke wallahi. Kallon da Allah ya Ibnu Taymiyya yake yi wa Allah, wallahi kallon da Abuja ne yake wa Lata da Uzza ne. A babun aƙida zero ne, fanko ne Ibnu Taymiyya, bai san komai ba. Kuma in Allah ya dubi Ibnu Taymiyya da adalcinsa ba da rahama ba, wallahi Ibnu Taymiyya wuta zai tafi. Wannan kuma sai dai Allah ya ji ga dama ya ji kansa da rahamarsa, wannan kuma Allah mai iya yin haka ne, Allah ya mai haka. Amma dai a babun aƙida Ibnu Taymiyya zero ne. Aƙidarsa ba aƙida ce miƙaƙƙiya ba, karkatacciyar aƙida ce. Duk wanda yake bautan Allah a salon da yanda Ibn Taymiyyah ya siffanta mai Allah, wallahi bautan gunki yake yi, bautan gunki yake yi. Ya fito Allah yana hawa kan bayan sauro, Allah wasu yana hawa kan, in ya hau kan siddi zaka ji shi yana kikiu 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 akan siddi. Haka fa, haka fa Ibn Taymiyyah yake siffanta Allah. Yana dariya, yana da fiƙoƙi, Allah yana da iyaka, Allah yana da iyaka. Sannan kuna zuwa kuna cewa mutane suna cewa komai Allah, babban mai cewa kowa Allah Ibn Taymiyyah, tunda shi yake da aqidar hawadisa la awwala laha. Fassara aqidar hawadisa la awwala laha, duk tsiyarka ka je ka dawo, shine komai Allah ne.
Wallahi.
Domin Allah shine bai da farko bai da ƙarshe, tabaraka wa ta'ala. To daga ran da ka zo ka mai da wani halitta ka ce bai da farko, ko ka ki ko ka so, lazumin magananka sunan wannan halittar Allah a gurinka. Ibnu Taymiyya kuma wannan ita ce aqidarsa, hawadisa la awwala laha. To wani Ibnu Taymiyya ma bai ishe ni kallo ba, dan Abdul Wahabi bai ishe ni kallo ba, ka ɗago min wasu malaman ka na nan Najeriya kallo sun ishe ni. Akwai wani wanda ya ishe ni in sa shi a ido? Kuna zagin malaman sunna, kuna zagin malaman sunna. A ina zagin malaman wahabiyanci dai, amma malaman sunna ni bana zagin malamin kowa. Kuma ko malaman kan da kake cewa ina zagi, sai dai ku ce ana faɗa muku gaskiyar da ba kwa so. Baka isa, in dai zagi ne, baka isa baka ce gashi ka kawo na kama sunan malamin ka na kunduma mai ashar. Ƙarya kake yi. Ana tayatawa na ce na fi Albani ilimi, na ce na fi to na fi shi sai mi?
Yawwa.
Na fi shi, ko shi ma Allah ne iliminsa bai da iyaka a wajen ku? Na fi shi sai mi?
Ƙara gaya mai. Ƙara gaya mai.
Da ina cewa ma Albani, akan Albanin Zaria nake magana, suka je suka murɗa maganan suka ce akan Albani Bature. To na mayar Albani Baturen, wanda zai mutu ya mutu, ku taso shi daga kabari in kun isa, ya zo ya kare kansa.
Ai zayyadi ba Albani Bature ba. Ibnu Taymiyyah ma wallahi kafin shi ilimi. Ibnu Taymiyyah me shi makiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, wannan maganar da Sayyidi Abul Fatih Asani yake ba fa kirkirar mai yayi ba, abu ne wanda aka rubuta wasu ma a cikin littattafan Ibnu Taymiyyah ne. Da wannan ne mu muke cewa mu muna tuhumar aqidar Ibnu Taymiyyah. Kuma abin da zai baka mamaki daga Wahabiyawa, sai kaga Ibnu Taymiyyah zai yi kwaba, amma burinsa har kullun su ga yadda za su yi su kare Ibnu Taymiyyah. Amma da za a ce an samu wani abu tasgaro na wani ainihin sharifi ko waliyi ko annabin ma, za ga suna nuna darajar annabi ba ta kai ba. To mun gane Wahabiyawa sun fi girma Ibnu Taymiyyah akan manzon Allah. Domin abin takaici, wai wani malami ne fa Balarabe na gani ake tambaye shi annabi na kuskure, ya ce annabi na kuskure. Sai aka tambaye shi fa, Malam Salisu, kana ji na? Wai aka tambaye shi wai shin Ibnu Taymiyyah na kuskure? Ya ce shi wallahi bai taɓa ganin kuskuren Ibnu Taymiyyah ba. To wa'innan kurakuran Ibnu Taymiyyah ne wanda ba ma kurakurai ba. Ibnu Taymiyyah ba Yahudi ne.
Domin ya mutu a addinin Yahudanci, wallahi addinin shi ba addinin Musulunci ba ne. Dalili kuwa, Ibn Taymiyyah yana da waɗansu malamai guda biyu, na sha gaya muku, ɗaya sunan shi Ibn Maimuna, ɗaya sunan shi Ibn Malika. Wayannan malaman Yahudawa ne. A wurin su Ibn Taymiyyah ke zuwa ya kwakulo mana addinin Yahudanci ya sa mana addinin Musulunci. Kamar yadda Maulana Sayyid Abul Fatih Asani, sarkin Faila Shehu Tijjani, sai zakin Faila Shehu Tijjani, Allah ya saka mai da alkhairi, ya faɗa. Wallahi al'azim, kaga wannan maganar ta Sayyid Abul Fatih Asani, ban ma taɓa jinta ba. Ban taɓa ji ba, amma ni ma a iyakan irin nawa binciken na gano cewa Ibn Taymiyyah ɗan haƙiƙa ne. Kuma Ibn Taymiyyah shine farkon wanda ya ce komai Allah ne. Ai kana ji ina wa'azi akan haka ko baka ji?
Ina ji.
To wallahi ban taɓa jin wannan maganar ta sai Abul Fatih Asani ba sai yau, amma na ji daɗin ta. Kuma wani zai tunanin ina cewa Ibn Taymiyyah ɗan haƙiƙa ne, zai tunanin kaman ko a bakin shi ne. Ni ban taɓa jin ta ba wallahi sai yau. Sai gashi abin da na hango cikin maganganun Ibn Taymiyyah na faɗa na ce ɗan haƙiƙa ne, sai gashi ya zama sai da Abul Fatih Asani shi ma binciken shi ya kai shi zuwa ga wannan wuri. To abin da sai da Abul Fatih Asani yake faɗa ba abu ne wanda shi ƙirƙiran ma ainihin Ibn Taymiyyah ba, a cikin littattafai suke. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kuma ni ma bincike na yi, gashi na yi bincike na ga waɗannan abubuwa wanda lallai Ibn Taymiyyah aƙidar shi aƙidar bautan gunki ce, kuma ya danganta ma Allah irin wannan abubuwan. Bari in karanta muku wasu daga cikin abubuwan ku ji. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, yake cewa Ibn Taymiyyah yana cewa anna Allah tabaraka wa ta'ala lamman taha min al-khalqi istalqa wa wada'a rijlan ala rijlin. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya gama halittarsa, Allah ya ɗaukaka, sai ya ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya. Kaga yayi ma Allah ƙafa. Rijilan ala rijilan, ƙafa ɗaya akan ɗaya. Wannan aƙidar kafirci ce. Ya aƙida ce ta kafirci. Sannan idan ka duba cikin littafin Ibn Taymiyyah wanda ake kira Bayanu Talbisul Jahmiya, zaka ga inda Ibn Taymiyyah yake cewa a qad qaddamna anna jami'a ma yuzkaru. Hakika mun gabatar lalle duka abubuwan da ake ambata min hazil adillati, na wannan dalilai, allati tanfil jisma, wanda suke kore ma Allah jiki, ala istilahihim, abusa istilahin su, fa inna adillatun batila, dalilai ne batattu. Mu a wurin mu, inji Ibn Taymiyyah, Allah jiki ne. Kaga wannan aqidar kafirci ce. Sannan Ibn Taymiyyah ya ce inna nabiya, lalle annabi, ya zukuru, ya ambata, annahu ra'a rabbahu, annabi ya ga ubangijinsa, fi surati shabbin, a sura ta saurayi. Annabi ya ga Ubangiji a sura ta saurayi, mufiyar rijalahu, kafarsa tana cike, mai cikakken kafa. Kaga ya ma Allah kafa. Fi kidirin, a wata halara koriya, alaihi na alani, Allah ya yana da takalma guda biyu. Kaga ya ma Allah takalmi min zahabin, na zinari. Da wannan ne wannan makaryacin Bashir Argungu, wannan makaryacin Bashir Argungu wai yake nema ya dangana wannan maganan ga Shehu Tijjani, wai sufaye su suka ce Allah na da kafa, kafan ma akwai takalmi. To maganar Ibn Taymiyyah ce, magana ce ta Ibn Taymiyyah, shine ya faɗa. Ƙarya ne, ruwa ne ya ƙare ma ɗan kada kuke so ku yi mana sharri. Magana ce ta Ibn Taymiyyah, shi ma na yi mai raddi da na ji wannan maganar. Wa ala wajihi firashun, a fuskan Allah akwai shimfiɗa, min zahabin, ta azurfa. Ka ji maganar Ibn Taymiyyah. Wannan ba yi ma Allah tabaraka wa ta'ala jiki ba ne? Sannan ka duba cikin wannan littafi har yanzu zaka ji inda Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa, inda Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa, inda Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa, walau sha'a, da Allah ya ga dama, an ji ko, lastaqarra ala zari ba'udatin, da Allah ya zauna a bayan sauro. Bayan sauro shine wannan maganar da Maulana Abdul Fatih Asani ya kawo. Da Allah ya zauna a bayan menene? Da Allah ya zauna a bayan sauro. Ka gane ko? Fastaqallat bihi, kuma sauro zai iya ɗaukan Allah, bi qudratihi, da kuduran Allah, wa lutufi, da tausasawan Allah, wa lutufi rububiyyati, da tausasawan rububiyyarsa. Fa kaifa ala arshin azimin, ceya idan an ce Allah ya zauna akan al'arshi mai girma? Gashi. Sannan idan ka duba cikin kitabu na Muwafaqa Sarihul Maqulu li Sahihil Manqul, zaka ga inda wannan Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ƙara yi ma Allah tajsimi, yace ittafaqat kalmatul muslimina, kalmar musulmai da kafirai sun tabbata, fi anna Allah tabaraka wa ta'ala fi sama'i, Allah yana sama, Wahdahu shi kadai, bi zatihi, da zatinsa. Sai ya ce fa haza kulluhu, dukkan wannan, wa ma ashbaha shawahid, da abin da ya kama da abubuwan na shaidu, wa dalail, da dalilai, alal haddi, a bisa iyaka, wa man lam ya'tarif bihi, duk wanda bai ce Allah na da iyaka ba, kar kafara, hakika ya kafirce, bi tanzilillah, da abin da Allah ya saukar. Allah iyaka ne. Daman Imam Dasti ya yi littafi, sunan littafin Isbatul Hadd Lillah, yi ma Allah iyaka. To ilimin Allah ma bai da iyaka, balatana Allah. To Ibnu Taymiyya suna ma Allah jiki, suna mai da Allah menene? Suna mai da Allah kamar wani gunki. Kuma tabbas duk wanda ya ma Allah jiki, wannan mutumin ya halaka. Sannan ka duba cikin littafin At-Ta'sis fi Raddi Asas At-Taqdis na Ibnu Taymiyya, ya ce walam yuzamma ahadun min as-salafi, babu wani daga cikin salafa wanda ya zargi ahadan, ya zargi wani mutum a duniya, bi annahu mujassimun, idan ya kasance yana ma Allah jiki, wala zammal mujassimata, ko kuma ya zargi masu ma Allah jiki. Ma'ana su a wurin su salafawa Allah jiki ne, kuma duk wanda ya ce Allah jiki ne, wallahi ya zama kafiri, ya kafirta mutlaqan, duk wanda ya ce Allah tabaraka wa ta'ala a jiki ne. Sannan har yanzu in ka duba cikin littafin dai har yanzu sai ya ce walaysa fi kitabillahi, bai zama a cikin littafin Allah ba, wala sunnati rasuli, ko sunnan manzo Allah, wala qauli ahadin min as-salafi, ko kuma maganar ɗaya daga cikin salafawa, ala immati, shugabanni, wa immata, da shugaban, annahu laysa bi jismin, babu wanda ya ce Allah ba jiki ba ne, wa anna sifati laysat ajsaman, babu wanda ya ce Allah ba jiki ba ne. Su a wurin su Allah menene? Allah jiki ne. Kaga wayannan maganganu ba wai Sheikh Abdul Fatih Asani ne ya kirkiro su ya haɗa su, a'a, abu ne tabbatacce a cikin littattafan su. An ji ko? Sannan har ila yau idan ka duba, zaka ji ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, lamma arada an ya kaluka nafsahu, lokacin da Allah ya ne ya halicci kansa, kalakal kaila, sai Allah ya halicci doki, fa ajara, Allah ya sa dokin ya ta gudu, hatta arqat, har sai da dokin tegumi, summa kalaka nafsahu min zalikal arqi, sannan Allah ya halicci kanshi daga wannan gumin. Wai daga gumin doki ne Allah ya halicci kansa. Eh, inji Ibnu Taymiyya, cikin maganganun Ibnu Taymiyya kenan. Kaji ko? Sannan ya ce wa annal maqamal mahmud, lalle wannan wuri da ake kira al maqamal mahmud lin nabi, wanda annabi zai zauna a wurin, ya ce qu'uduhu, zamansa zai zauna ne ma'a rabbihi, tare da ubangijinsa, alal arshi, akan al'arshi. Kaga ya ce Allah zai zauna. Allah ku cewa istawa, cewa Allah zai zauna, wannan aqida ce ta Yahudawa, ba aqida bace ta musulmai. Ibnu Taymiyya ya ɗauko ya sa mana a cikin addinin musulunci. Sannan har ila yau idan ka duba cikin littafin sunna, zaka gani inda yake cewa wallahu azza wa jalla alal arshi, Allah yana zaune akan al'arshi, wal kursiyyu mawdi'u qadamaihi, amma kursiyu a nan Allah ke sanya digadigansa. To saboda haka wannan ba abu ne wanda aka kirkira ma Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyya mujassimi ne. Yanzu muna neman imanin Ibnu Taymiyya ma ya inganta. Maulana sai Abul Fatih Hasan, Allah ya saka maka da alkhairi. Wa salamu.